Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Da ka ji an ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah Subhanahu wa ta'ala.
To shi kenan, mutum zai ta zama a gida ne? Ba za ka hana shiga makwabta ne? Ina nan ina nan, ai duk gida ɗaya ne.
Ke kin ɗauka ƙa'idar aure ce haka?
Ni kike duba kike gaya wa cewa wai ko da izini na ko ba izini na sai ki fita?
Malam, an gaya maka.
Ni kike gaya wa kin gaya min wannan maganar, ba ki da kunya ne ko menene? Ni za ki rinka duba kina gaya waɗannan maganganun? A'a. Dan kin ganki haka wannan ɗin ɗin ɗin, ke kina zaton za ki rinka gaya min abin da zuciyata ba za ta ɗauka ba? Ko aure hauka ne? Eh?
To yanzu dan Allah malam, ina wannan gidan, na wannan gidan da in na shiga za a ce sai na tambaya. Ina nan, ina nan.
To ke wace ce da ba za a gaya miki gaskiya ba? Ko kin ɗauka aure abin wasa ne? Eh? To wallahi idan baki shiga hankalinki ba, zan ci zarafinki. Ke kenan mata kullum can yawo, can yawo, rigima can, kin ci bashi, rigima can. Ki duba fa yadda kika lalata mana rayuwar yara. Ki duba Hashim yadda i zama. Ki duba wannan yarinyar Zainab yadda duk tarbiyyar ta gurguje, kuma ba dan saboda kowa ba, saboda ke ce mara kunya.
Malam, dole su su ce ko dole ka rena su, me kake tsina musu a cikin gidan? Komai sai abin da na musu.
Au, ne kike ce o me nake ya zaki min wannan maganar?
Malam, ni kamara?
An mare ki din.
Ni ka daga hannu kamara? To ina tabbatar maka sai ka da na sani mare da kai nan. Sai ka gwammace da baka mare ni ba.
Da na sani wallahi da zaki kuma yin wani baki kika kuma buɗe magana, kika kuma buɗe muryar ki, sai na kuma zabga miki tafi.
Sai ka da na sani mare da kai nan, ba zan taɓa bari ba.
To shikenan, ina jiran ki in ga da na sani. Mara kunyar yarinya, bari in shiga in fito in tarar da ke kina shirman.
Ni kamara ba zan taɓa bari ba a gidan nan, akan me zaka ci mutunci Da zai zamanin.
Wai ke har yanzu baki daina
Malam. Sai dai ban san me za a dafa a gidan nan ba. Babu komai.
Ni wallahi yunwa ma nake ji tun ɗazu fa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Sannu.
Yunwa, yauwa ka dawo.
Eh umma. Bismillah, ga wannan.
Ah, Allah maka albarka.
Amin ya Allah.
Kin gani ko? Ga biredi ɗan uwanki ya ka da mun kina jin yunwa. Ah, Allah maka albarka.
Amin ya Allah.
Wai. Yanzu ga wannan. Wannan ai har jibi sai mu ci.
Wannan biredin? Ashe ma ba yunwa kuke ji ba.
Allah sarki mana, Allah maka rahama, Allah ya ji kanka.
Ko ba yunwa kuke ji ba ne?
Amin alaikum salam. Ladiyo. Sannu, kin zo.
Sai Allah. Saratu.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Ladiyo, sannu da zuwa. Na'am.
Baba yana raye ba za mu ci biredi ba.
Ya za mu yi, kin gani rayuwa mai da mu?
Na ce ba.
Baba baya nan ba ina nan ba. Me za ku damu kanku? Babban ɗa ya ce magajin uwa. Ke mu je waje. Je mu magana.
To da biredin za ki tafi waje? Sannu Ladiyo. Ayya Allah sarki, kina ba kya gajiya da ungo. Allah ya saka. Allah ya bar zumunci. Sannu.
To. Saratu. Allah sarki hikima.
Kin ga yadda Allah ya mai da ni?
Ni kuwa na gani. Yanzu Saratu, yau biredi ne ake ci ba ma nama. Oh.
Ko ruwa babu. Kin ga yadda Allah ya mai da ni?
Allah sarki hikima. Oh, ai rufin asirinki babu wanda ya ga sanda kika kashe Malam, Saratu, sai dai ni nan Ladiyo.
Ladiyo? Da idon kike gani?
Da wannan idon nawa na ga lokacin da kika buga mishi murfin tukunya ya faɗi ya mutu. Saboda haka Saratu, sauke alfafa ki biya ni kuɗina. Amma idan biki biya ni.
Zan biya ki. Ki bani kwana 2 in Allah ya yarda.
An gama, ai in kika bayar kin ga.
Ki rufa min asiri, Ladiyo. Wallahi nan da kwana 2 zan haɗa kuɗin kin bai. Kwana 2.
A'a, rufin asirinki kenan, ki biya ni kuɗi na shi kenan asirinki ya rufe. Amma idan biki biya ba, asirinki bai rufe a karkarar nan ba. Duk sai na zagaya na gaya musu ke kika kashe mijinki da hannunki kika sara mishi. Ina kallon ki. Yana nan na ɓoye da na yi rikodin na kallo ki na gan lokacin da kike kashe shi na ɓoye. Idan kika biya ni shikenan, amma idan baki bani ba sai na tona miki asiri. Ina gani kika kwaɗe shi.
Tsautsayi ne.
Eh, a yanzu ba? Na san tsautsayi ne in kika biya ni kuɗi na, amma in biki biya ba babu wani tsautsayi.
Na rantse da Allah zan biya ki kuɗin ki, ki haƙuri.
Sai sun sani.
Kin san abin magana baya kaɗan a karkarar nan. Ko a gida kai sai ya yaɗa duniya.
Ashe kin sani.
Kuma kina gani, Ladiyo.
Da ido na fa wa'annan kin gansu wallahi da su na ganki.
Tsautsayi ne, Ladiyo.
To kin ga ki ci zogale yanzu, ki ci biredi. Yawwa, ni zan koma. A'a, Allah Allah, wallahi ki ci. Eh, to sai na ji ki.
Ladiyo. Ki rufa min asiri. Na shiga uku.
To kin ga abin da nake so in gaya miki shine wallahi wallahi wannan abin da muke gwara ku daina. Ni ma da kike gani na wallahi wallahi na yi regretin abin nan, kuma tafiya zan yi in bar garin nan. Don haka ku ma ki dinga gaya mata, ki bata shawara duk yadda za ku yi, ku san me kuke yi, ku san me kuke yi wa.
Yanzu yaya, ni abin da yake damuna ma, idan aka san abin da Umma ta yi a garin nan, ya zami ya mutanen gari za su kalle mu? Rigima fa suka yi da baba fa, ban ta ɗauko marfin tukunya ta ɓamɓashe shi aka yi ya faɗi.
To kin ga maganar da nake gaya miki ko? To wallahi idan za ku tattara ina ku ina ku ku koma ku koma, dan ni ma da kuke gani ina zaune a nan tafiya zan yi fa, ba ci gaba da zama a nan ba. Kun ji dai abin da nake gaya muku, ke ce dama sarkin goya mata baya. Ya kamata ku san me kuke, ku shiga taitayen ku. To kin ga yanzu faɗan ma da suka yi da baban, babu wanda ya san cewar ga lalle asalin abin da ya faru, kawai cewa aka yi faɗuwa yi. Amma yanzu kin ji abin da kike faɗa min, kuma wannan maganar baki san a inda za ta tsaya ba. Maganar nan za ta iya daga nan ta je inda ba ma tunani.
Kai shiru mana yaya, nan gurin fa ba kowa, ina ta ina za ta je wani idan aka sani ai mun shiga uku, asirin mu ya tonu.
Ni dai na gaya muku, ki daina goya mata baya, ku san yadda za ku kuma zama za ku tattara ina ku tafi. Ni ma tafiya zan yi in bar nan. Na gaya muku gaskiya.
Taɓi.
Sannan ne ta bar karkaran nan da ita da ‘yarta Zainab suka bar karkaran nan suka koma birni, ban sake jin ɗuriyansu ba. Sai da ta zo neman kwangilan haɗa Jamilu da ‘yar mijinta, shine ta duro garin nan, ta min alkawari za ta bani kuɗi mai ɗimbin yawa. Ashe ba haka ba ne, za ta rama abin da ne mata ne.
Ladiyo kenan. Ke da kin san da wannan kika yadda da tayinta. Ke ga lashe moni ko? Mai idan son kuɗi. To shikenan, bari ki ji ni. Duk abin da muka yi da ke, ni ba butulu bace irin Saratu. Idan na ɗauki alkawari tsakanina da mutum, ina ƙoƙari in ga na cika shi.
Ban gane abin da kike nufi ba.
Tabbas za ki gane abin da nake nufi. Wato abin da nake nufi da ke, Ladiyo, shine so nake ki kai ni wajen wani hatsabibin malami ko kuma wajen wani gawurtaccen boka. Ina son mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ni da ke mu ga mun fitar da Saratu daga gidan Alhaji, domin zamana da Saratu haɗari ne ba ƙaramin haɗari ba. Matan nan ta takura min a gidan Alhaji. Akwai lokacin fa da ƴar baiwa Allah nan girki a kicin sai da ta hana ni. Sai dai lalubo gawayi, ni ce lalubo kalanzir, sai da fa Alhaji ya ga lalle gidansa zai yi datti. Shi ne ya samu ya daidaita mu.
Tabbas. Irin su Saratu abin da ya kamace su kenan, ka samu garjejen boka ka haɗa su da ita. Wallahi sai ta gane kuskurenta. Za ta gane wa ta taɓa, ta taɓa Ladiyo, ta taɓa Hajiya Reza. Sai dai fa za ki saki kuɗi.
In ban da abinki, ai duk wanda ya kinkimo wannan abin ya san dole dama ya tanaji wani abu. Ai kuɗi ba wani abu ba ne domin kuna tara su. Eh, duk wanda ya zauna da Alhaji, ai dole ne ya tara abin duniya. To menene a ciki? Ai ranar nema Tururuwa ta ce kai ya cire. Saboda haka tunda mun tara, ai dole mu buɗe ajiya.
Haka yake tabbas.
Yawwa, abin da nake so da ke kenan.
Ai in dai haka ne, ko Jamilu ya faɗi alherin Alhaji. Ya faɗi alherinsa.
Ai in dai mutum ɗan halal ne ba shege ba.
Na'am.
Ya raɓa Alhaji, dole idan ya tafi ya faɗi alherin Alhaji.
Haka ne.
To yanzu abin da nake so da ke. Kin san yanzu 'yan aljihun nan da ake yi ba sai ka tafi da jaka ba. Ina Ladiyo?
Yanzu na tabbatar ke Hajiya Reza ce.
Wannan Ladiyo wannan da kika gani so mun taɓa ne. Kunnuwan ne wannan jakan na baya.
Hajiya Saratu, za ki gane wanda kika taɓa. Kin taɓo Ladiyo, kin taɓo Hajiya Reza. Za ki gane ba ki da wayo, kin shigo tarkonmu. Da mu take wasa.
Shi ne magana. Ladiyo ce kuma ta haɗu da Hajiya Reza.
Na yi kuka, hawaye na zuba.
Kai. Aliya. Aliya, ina wannan ɗin ne? Yawwa, sannu. Ko a hankali kin ji? Oh, to Allah miki albarka da aljanna. Na gode. Yawwa, yar aljanna, godiya nake, kin ji? Yawwa. To amma yana ga Umma bata fito ba ne. Ya ban ga fitowar Umma kuma ban ga motsinta ba. Aliya.
Iya Bintu ta ce tun safe ta fita, don a buɗe ma ta bar ƙofar, Iya Bintu sai faɗa take yi.
Ta dole ce ta faɗa. A wannan yanayin da ake ciki na rashin tsaro mutum ya fita ya bar ƙofar gida a buɗe. Ni fa maganar gaskiya Aliya ko wallahi ba jin daɗin zaman Umma nake a cikin gidan nan ba. Kawai dan ba yanda zan yi ne, amma abin sai a hankali.
Haƙuri za ka yi ta haƙuri da ita. Ana canza kura amma ban da uwa. Haka za mu yi ta haƙuri.
Ba damuwa. Haka zan ta haƙura. Allah ya shirya ta. Allah ya sa ta gane.
Na ga ba ka sauri, ba ka da aiki ne yau da yawa.
Ni ne ko nake da aiki yau. Aikin ma kuma na musamman ba.
Me ka ce?
Cewa ne akwai odar leshina da aka yo, wanda kuma yanzu haka jira na ake yi na je na ya binne gaggawa na yi na kawo su na shigo da su. Kawai haka ma zan abincin dan kawai ba na so ma mu samu matsala ne ga na zauna ina ta cin abincin na wallahi. Kuma yayi daɗi sosai wallahi Ali, amma na gode haka na ƙoshi. Ban tashi ma zan tafi. Allah miki albarka, kin ji Aliya? Matar Jamilu, eh?
Aliya, na yi kuka, hawaye na zuba. Menene? Aliya, Aliya. Aliya, Aliya. Aliya, Aliya.
Yawa kai, ya haka? Tun ɗazu nan na ga kana ta tara ruwan a nan, maimakon ka ɗan ga can haka duk abu bushe. Riƙe shi sai ka juya can haka ka dinga ƙoƙari saboda kaga grass carpet ce so ake fata fito ta mame ko ina ba guri ɗaya ba, amma nan ka takure sai nan yafi nan yawa, kaga sai ka ba mu aiki an zo an nemo masu yanka sun yanke ta. Sannan abin da ya kamata mu yi, ka gane nan santar nan, ka gana ina so mu ɗan buɗa abu haka shi in case dai, saboda yadda zai zama na dai komai ya fito ya yi daidai yadda muke so.
Okay, no problem. Yadda ka ce haka za a yi.
Gaskiya ne, da kuma irin su ayaba dai haka a nan gefe. Wacce mece ce ne?
Wata? Kwakwa ce.
Kwakwa, yes. Sai a dasa irin su ayaba, su gwanda.
Kai, Jamilu.
Komai yana tafiya daidai.
Ah, salamu alaikum.
Ah, yau ga Alhaji nan ma.
Ah, kai so. Ina ka ajiye wai ka ne? Customers sun zo office suna ta neman ka a waya, an kasa samun ka. Ni ma na kira ka a waya ban same ka ba.
Wallahi Alhaji, ai gaba ɗaya na sha'afa, wayar tana cikin mota ma na baro ta wallahi Alhaji.
Kai Jamilu, wani abu yana damun ka ne? Na ga kana looking wani iri.
Da ko wasu mutane ne da suka bada odar leshi da kuma atamfa. To amma problem ɗin sai suka ce sabon designing suke so. Na bincika, na bincika, har yanzu ban samu designing mai kyau ɗin da ya kamata a ce na ba su ba wallahi, shi yasa abubuwan duk gaba ɗaya kaina ya kulle Alhaji.
Kaga, to banda abunka. A Aliya ta iya zane.
Wai Aliya ta?
A Aliya ta iya kowane irin design za ta yi ma.
Ai ban sani ba. Kuma ba ta taɓa gaya min ba wallahi. Amma haka ai yayi kyau ai. Na je sai mu je mu yi magana da ita insha Allah, in Allah ya sa aka dace kaga shikenan tuwo na mai na.
To dai ka je ka same ta. Domin kwastomomin suna ta jira kuma kai ba a same ka a waya ba.
Ba damuwa insha Allah na je sai mu zauna mu tattauna.
Da a cikin kitimurmura sai a bada oda ko 'yar miliyan 100 ka bata.
Allah ya taimaki Alhaji.
Dan ni ina ganin haka na san kana nan. Na san kana nan gurin kana aiki.
Eh dama nan ina yawan zuwa nan ai in abu ya ɗan kulle min sai in zo nan na ɗan yi refresh haka.
Ba damuwa.
Wallahi.
Sai a san yadda za a yi a bata dama domin a biya buƙatar customers.
Ba damuwa Alhaji.
Aliya, Aliya.
Wannan haka ne, Aliyu Sura sabunta rabo. Da ganin na ƙwarai ba tambaya kyan alkawari.
Assalamu alaikum.
Barka da zuwa.
Barka dai baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta.
A dakta, abun da muna so mu ƙara sani a kai, maganin cutar nan da ana magana HIV, to shine muke so mu ci, kuna ba da magani kuma ana warkewa din?
Babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face kuma ya saukar da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To nasarar mu ta samo asali ta ba mutane wannan maganin su warke su rabu da wannan cutar gabaki ɗaya da izinin Allah. Shi ya sa ma cibiyar Alusar ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillah an samu nasarori.
An ce kuna ba da maganin sanyi ingantacce. To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Eh to gaskiya shi sanyi sunansa ne ɗaya, illolinsa suna da matuƙar yawa a jikin ɗan adam. Akwai sanyi mai riƙe baya, backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain, akwai kuma sanyin gonorrhea wanda yake kawo ƙarancin sha'awa da ƙarancin ni'ima gurin ɓangaren maza ko mata.
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
To gaskiya akwai matsaloli da dama waɗanda suke faruwa a jikin ɗan adam wanda wani ya san su wani bai san su ba. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar ana samun lafiya.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Istimina'i yana da matuƙar matsaloli a jikin ɗan adam wanda a wannan lokacin shi yake damun al'umma ma ba su ma san cewa shi ne ba. Shi yake haifar da matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya.
Ta musamman ta kai ma da dama.
Da dama.
Dakta, na ji labari aka ce yau za ka yi wannan zama musamman na taho. Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan ka?
Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba, sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma, muna
Alhisura. Lambar mu guda Alhisura, mun dogara ne fagen magani.
Wannan haka ne, Alhisura samun tarbo.
Sannu. Mutuwa zan yi. Ba za ki mutu ba.
Kin ga ba za ki mutu ba.
Ya sunanta?
Sunanta Ummi.
Ummi. To na.
Kowa ka gan shi ya koli ya kai. Maganar haka take. Yau ta ya ta manya ce kuraka kare da in zauci in je.
Wana daidai ɗan taurari.
Takawanka lafiya.
Takawanka lafiya yanzu.
Ai kurum.
Wana daidai ɗan taurari. Ai kurum. Ƙara wa Yarima lafiya.
Yaya, Ummi ta samu lafiya.
Ummi? Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Allah ya taimake ka. Wannan shine Malam Abdulrazak ɗan baiwa da nake baka labari.
To hakika za mu yi maka babban kyauta.
Godiya muke, yallaɓai.
Malam Abdulrazak ɗan baiwa ba bori yake ba, ba tsafi ba ne, ba dabo ba ne. Baiwa ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. Baiwan ma kuma ga dajiyar baiwa. Abinda Ubangiji yake buƙata ya ɗaga hannu ya ce yana buƙatar kaza, Allah ya masa.
Al'umma mutanen duniya gaba ɗaya, sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da iko Allah wanda ake gayi. In dai magana iska ne ko sihiri ko ma menene, idan kana da matsala kayan magani baka san ko menene ba, to ka ɗauki lamba ta. In dai Allah ya yarda maka yi magana, to insha Allah za a samu biyan buƙata da izinin Allah. Wannan baiwa daga Allah take. Kuma albishirin ku mutanen Makka da Madina, ina nan tahe a garin Makka da Madina, ku shirya, insha Allah za ku gani na zo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Aliya, Aliya.
Ni kan ba? Ina Zainab ne?
Eh, Zainab ai ina ga tana ɗaki. Baccin ne har yanzu bai wartsake mata ba, shi yasa bata fito ba.
Ke? Lafiya biki je makaranta yau ba? Ko ba ku da lecture ne?
Lafiya ƙalau, kawai dai ina jin bacci ne ban wartsake ba, ina son ɗan yi ko breakfast ne haka ko wani abu in sha kafin na tafi. Kande, akwai tea a kicin ko kofi ki kawo mu?
Gaba ɗaya sun ƙare, Hajjaji, sai dai a kawo miki wani ɗan lemu in akwai, in je in duba da sauri.
To ɗan yi sauri ki kawo mu.
Bacci?
Wallahi Mommy, ban wartsake ba, bacci nake ji. In na sha kuma na san maybe zan wartsake in tafi.
Zainab, ki fa shiga hankalinki, abin da kike a garin nan ya fara isa na fa. Kina fa ja min zagi da in na fita dinga min dariya. Wallahi ba dan ni na aife ki ba, da a ce wani ne, da tuni na aika.
What? Mommy? Ina yarki, kina nufin zaki iya kashe ni kenan?
Shashafe ke yi, Zainab. Ke ne shan wancan, ke ma kin san ba daidai ba ai.
Okay, Mommy, insha Allah zan daina, amma sai Aliyu ya aure ni. Amma Mommy, ni fa ina ganin Aliyu ba kidnapping ɗin shi akai ba. Kawai ya tafi ne ya bar ni ya gudu saboda baya so na, ya tsane ni.
Hajjaju, ta yaya Aliyu zai yi so ta? Kowane ɗa namiji yana fatan ya kai uwar 'ya'ya na gari cikin gidan shi. Ita ko wannan babu aikin da take sai shaye-shayen wiwi.
A gabana?
Assalamu alaikum.
Sannu da dawowa.
Assalamu alaikum.
To zauna mana tunda ya tafi.
Kina ganin na yi wa ɗan wanke magana, na yi masa sallama, na ba shi hannu, ya gwale ni?
A'a, ina gani mana. Ai maganinka, goban ka ƙara ganin shi ka bashi hannu. Da ka ce salamu alaikum da sai ka bashi ya tafi, ka tashi ka miƙa hannu.
Amma dai ai wulakanci ne ka ba mutum hannu yake karɓa.
To shine na ce gobe ka ƙara ai.
Ko dan ni ban zo da mota ba ne? Dan na ga kamar an fi ganin masu motan nan da mutunci.
Kuma da kake wani magana ko dan baka zo da mota ba ne yasa aka maka haka, duk wannan ba shi ba ne, matsalar mutane fa kenan. Matsalar mutane kenan. Da kai kana da mota, wani bai zo da mota ba sai ya ce dan shi bai zo da mota ba, ya zai ma wulaƙanta ka dan baka zo da mota ba?
To akwai matsala to.
Gaskiya Malam Aminu, kana wata magana wanda ma ban gane mata ba. Komai ka gani ka yi haƙuri, gaba ka ƙara shishige mishi, in ka ga ya zo wucewa sai ka ƙara bashi hannu.
Haba dan Allah, haba dan Allah. Sai dai mutum ya ci kilishi a gidan nan, duk girman gidan nan a rasa wanda zai yi abincin da zaka ci. Waccan yarinya matsiyaciya tana can tana zance.
Adam, har ka dawo?
Na dawo.
To, san da zuwa.
Allah ya ja ba abinci a gidan nan, ya kamata a canza tsari a gidan nan. Kin gani kilishi na samu nake ci a gidan nan, ba abinci.
Har ka dawo? To, ka san sister ta.
Kuma amfanin ta a gidan nan, ta je ta dawo abincin nan ba ta shiga kicin ta yi ba. Hajiya, a kula da ita, a nemo yan aiki.
Kai, wannan yarinya dai Allah ya shirye ta. To ya haufa?
Alhamdulillah. Ai an yi approving contract, hajiya. Yanzu duka da labule, curtains, kujeru ne da whatever na gidan 'yan majalisu mu zamu. Akwai kamfani da suke neman irin dogayen riguna na mata a bias. So shi ma na yi wa wannan magana, ya ce za a samu, ba matsala.
This is a great news. I'm so happy. Allah dai ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Kaga tun da ka dawo na huta da wannan jigila, in yi nan in yi can. Ga sister ɗinka, kaga yadda take.
Hajiya, ke kike daure mata gindi. Ai ƙyale ta zaki, ki daina bata ko sisi in dai bata tashi ta nema ba. Ga mata nan, wasu kiga suna cake, wasu har zobo ana yi. Amma ita ba abin da take yi saboda kina bata kuɗi. Yanzu ai mata ba sa zama haka. Ki ga yanda duk ki gama karatu sai ga har matan aure yanzu sana'a suke. Ba wacce take zaman banza. Amma yarinyar nan daga zance sai zance, ba abin da take ƙara mana a gidan nan. Girkin da zaka zo ka ci a gidan nan ba ta iya yi ba.
To Allah dai ya shirye ta. Ai daga yanzu.
Ai fita lamarin ta za a yi, hajiya, yarinyar nan a fita lamarin.
Adamu, dan Annabi Muhammadu ka fita harka ta Adamu. Ka kama kanka in kama nawa, ka kama girman ka in baka girman ka.
Ke, rufa mana baki.
Hajiya, ya zan zo ina wuce in ji ana munafunci
Ƙarya ya miki.
Shi wancan da kika ɗauko na arziki ne?
Ai ko mijin da aka aura min na farko, hajiya, ni ban so shi ba, shi ya kawo shi ya aura min. Dan haka yanzu a banni in zaɓi wanda nake so in aura, kuma a daina gulmana.
Wancan da na ganki a waje ya galgalallen shi ya fi wancan mijin naki ne? Ba wanda tsohon mijin naki da shi ba ma?
Wanda kuka aura min ma ai ba na arziki ba ne, wanda aka aura min ma ai ba na arziki ba ne. To da Allah mu mutum ya fita ni a harka.
Har yanzu dai ke baki canza ba, baki girma ba.
Ashe daman duk neman da nake miki kina waje.
Ina laɓa ina jin shi ai yana
Na ce duk neman da nake miki kina waje ashe.
Ni na nan.
Iye? Ko ba kya ji na ina miki magana?
Hajiya, kar ki sa gayen ne ya rena ni da yawa. Kullun ni a gidan nan ba a bani rights ina, kullun sai a ce to a rinka ce min yi abu mana a ga in ban yi ba.
Ka ji mun yarinya
Sai a laɓe ana gulma na, wannan ai gulma ne. Ya za a laɓe ana gulma na? A bari ina nan a yi mana.
Rufa mini baki, ina magana kina magana, mara kunyar yarinya. Wai so kike ki zubar mana da mutunci a gidan nan? Eh? So kike ki kaskantar da family ɗin nan? To bari ki ji in gaya miki, daga yau Sulaina kin daina ci a gidan nan. Tunda har ina faɗa kina faɗa.
Ba komai hajiya, sai ki bani jari. Dama ya ce akwai wasu mata ma zoɓo suke siyarwa suna sana'a, sai in koma kan titi ina so ya fara. Wallahi sai in koma so ya fara, wa za a zaga? Shi din dai za a zaga a ce ga yar uwar shi can akan titi tana so ya fara.
Ina magana kina magana. To sisi na kin daina gani. Dan bari in ji in gaya ki ji in gaya miki. Mara kunyar yarinya. Sulaina kin daina ci a gidan nan. Kina ji na?
A ban jari.
Mara kunyar yarinya. Sulai kin daina gani.
Kai jama'a. Ya Allah, Allah kaman albarka.
Angwari. Wallahi na fi ka iskanci. Me yasa kake min dariya? Zan maka rashin mutunci.
Direban guguwa ne. Wai shin zaman gidan alhajin dole ne? Matarka tana ciki, kai kana nan muna kwana tare.
Ashe dai ka fahimta. Yanzu ka duba fa ka gani, Alhaji fa matansa biyu. Fara da baka.
Duk 'yan duma-duma da su. To me zai hana ni a ce a bani ko da rabin ɗaki ne a cikin gidan in zauna da matata?
Akwai rabin ɗaki ne, Malam Maude?
Ka duba fa ka gani fa. Saboda neman kuɗi ina ji ina gani an raba mu ni da matata. Ai dole mu koma ƙauye, ko su ba mu ɗaki ko mu tafi wallahi.
Ah, Malam Maude kenan. To ni Allah ya bani haƙuri. Yaushe rabon duniya da ayyare?
Haba, Malam Maude, ya na ganin ka kamar a ɓaci.
Ai ba kama ba ne ba. Ki je ki shirya, ƙauye za ku tafi.
Kande, bari ki je in gaya miki. Ba zai yiwu mu zauna a gidan nan haka ba. Ke kina can ni ina nan ba. Ki je ki tattara kayanki mu koma ƙauye.
In dai koma a ƙauye ne, ai ba mai damuwa ba ne. Amma fa in muka je za mu dawo, domin ka san dole za mu dawo mu zo mu nema kuɗi. Neman kuɗi ya zama wajibi. Yanzu ba wani abu ba, ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka, ga abinci na kawo maka, ka cika ƙoshi. Sauran magana ma yi zuwa anjima. Malam Maude nawa.
To ni dai zan fita. Wannan zaman naku Allah ya sa ba wani plan kuke ƙara shiryawa.
Planin kuma hajiya? Wane mutum hajiya?
Hajiya, ni fa na gaji da zaman kaɗaici a cikin gidan nan. Ba zai yiwu matata tana ciki ba, ni kuma ina tare da wannan ɗan gwarin muna kwana ɗaki ɗaya ba. Ya kamata a sa abin da za a yi.
Kamar ya zaman kaɗaici kuma bayan ga ka ga matanka?
Muna dai ganin juna hajiya. Ita na can ita fa ni fa ina nan fa.
To, na ji, kuma dai me suna dawo. Kofa ma ni zan buɗe kenan.
Allah taimake ki. Eh Maude. Abinci ne ko?
Uban wa zai baka abincin?
A'a, to ba kawo mana akai ba?
Matar ta ta girka girkin kan naka za ka ci? Wallahi baka isa ba.
Daga gidan Alhaji aka fito da shi.
Gidan Alhaji gidanka ne?
Dan Allah buɗe mu ci.
Wallahi ba zan baka ba.
Kar ka mun haka dan Allah.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ke baki amsa sallama ne?
Ai ban ji kin yi sallama ba. Sannu, ga kujera ki zauna. Bari in je in kira miki hajiyan ko?
A a a a a ƙawata ta kaina yau ke ce a gidanmu?
Wallahi ni ce a gida.
Kwana da yawa.
Ai lafiya lau, kwana biyu ƙawata shiru kin ɓoye, na ce yau dai barin ka miki ziyara.
Kai, ki yi haƙuri, wallahi business ina ne sai a hankali wallahi. Kin san abubuwa ne da yawa.
Gaskiya.
Ki yi haƙuri.
Sai a hankali. Wanda ko ai mu kana ke ga mu daga ni har abokiyan zama na mijinmu kwata-kwata ya hana mu yin business, haka muke zaune.
What?
Wallahi.
Ta Dija. Ai ni ko nawa miji zai bani ba zan iya zama ba sana'a ba. A gaskiya kin yi ƙoƙari. Ka Allah ya ji kan mai gidana Alhaji Usman. Shi ya koya min yadda ake business.
Allah sarki, Allah ya ji kanshi, Allah sa ya huta.
Amin, na gode da addu'a.
To na ce ai ya kamata a ce kin ƙara ɗaura aure tunda kin ga ba tsufa kika yi ba har yanzu fa sauranki.
Aure ƙawata? Da ai ni yanzu aure baya gabana saboda mazan ne na yanzu sai addu'a.
Haka ne, amma ai shi aure rumfa ne. Yanzu ka shiga taro sai ki ji ana ce Mrs. Wance, Mrs. Wane, ba kya jin daɗi? Ai ki ji wani daɗi a ranki.
Kin yi gaskiya, amma gaskiya ni dai bana son takura ne. Takura ne bana so.
Amma dai da an daure dai an yi ai yafi.
Rashida! Rashida! Zo ki kawo mata ruwan sanyi da lemu. Maza. Kai,
Kwana biyu shiru.
Wallahi, ki haƙuri, ayyuka ne suka yi mun yawa.
Ke, wa zai yi serving ɗinta?
Bari in je in kawo mata kofi.
To.
Ni dai Allah kai min albarka.
Kai, wannan yarinya.
Wannan ai sai ga kamar kin takura mata da yawa. Ai ya kamata a ce kin ɗauki ra'ayi.
Da Allah manta da ita, so nake ta yi zuciya, ko ta yi aure ko ta koma gidan mijinta na da, ko kuma ta kama business, ta daina wannan zaman banzan da ba yi da amfani. Rashida! Wai har yanzu baki ɗauko kofin ba ne?
Duba abin da kike mata daga kamar kin tsane ta.
Ba wani, ƙyale ta kawai, manta da ita ƙawata, mu ci gaba da hirar mu.
To ya business ɗin?
Alhamdulillah.
Kai dai ka bari rayuwar nan kawai.
Kai, gaskiya talauci masifa ne. Saboda idan kana da kuɗi a gidanku, ko kai ne ƙarami za ka iya zama babba, sannan kuma maƙiyanka tsaf za su zama fadawanka.
Ai ni zan nuna ma talauci masifa ne. Tunda har na rasa Amina ta ƙyale ni ta biyo mai kuɗi. Ko da yake laifina ne tunda ban sanar da ita ba.
Wai kana nufin duk wannan maganar Amina da kake yau ka ce Amina gobe Amina baka taɓa gaya mata cewa kana son ta ba?
Saminu kenan. Banda abinka ai ya kamata a ce ta yi tunani ta san me yake kai ni wajen nan. Haka kawai ba soyayya ya za a yi na je na tare a gindin kasuwan awara? Ni ba maye ba, ni ba ni da tarihin kwaɗayi a gidanmu.
To in banda abinka, almajiran da suke zuwa su ma su tare a gindin kaskon awarar shikenan kawai sai ta ka aranta san ta suke. Kafa kai irin ta Sharu kan a fim ɗin Kal Ho Naa Ho mana. Ka san shi ma irin shirman da yake nan.
Aku an kuma. Dan gaskiyar magana Amina ta yi sa'a saboda ta samu ɗan mai kuɗi, ga kuɗi ga kyau ga boko alaji. Don haka kawai ni sai dai na baka ni haƙuri, sorry na kawai.
So gaskiya dai ni ban ga laifin Amina a nan ba saboda laifin ka zan gani. Ka ga na ɗaya baka je ka gaya mata ba kuma ba za ta san gaibu ba. Well, ka san yanzu ma dai Amina dai sai dai mu ce ta zama matar manya. Dan yanzu dai ba sa'ar ku bace. Kai kuma sai aka yi sa'a ga ka da ɗan tsayin ka da ɗan gemu amma ba ka da ko sisi. Kaga ko ba za ku daidaita da Amina ba ita ma.
To ai kwantar da hankalinka, na ma riga na haƙura ne. Yanzu kawai sai dai mu riƙa gaisawar mutunci in an haɗu shikenan.
To in baka nemi ma a gaisa ta mutuncin ba mutumin nan dai in ka bi ta rashin mutunci ya ɗaure ka. Wallahi na ma mutuncin duniya in kai ma garin kwaki babu siga a gidan bas.
Na yi kuka, hawaye na zuba. Menene Aliya, Aliya.
A'a. To. A'a. To wannan shi ba dankali ba. Shi ma wato ci ake yi. Ko ma menene shiga zai yi. To, ga tumatir kenan. Yawwa. To, wannan kuma sai ka ce matan maina. Ah, shi ma ci suke abin ni. Oh, shi isa kiga jikinsu luwai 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 luwai. Mu muna can. Ye, ye. Wannan kuma ba. Kai. Ikon Allah, bari ga wannan. Albasa ne? Ai sai ya ji a fatan nan ribis.
Umma, girki ake mana?
Eh, Aliya, zan yi abin da tun da na zo gidan nan ba ku taɓa mun ba. Shi zan girka.
Me za ki dafa mana?
Gwate? Gwate zan yi. Ai da kike gani nan nan. Akwai ni da son abincin gargajiya irin su ɗan wake, su dambu, su sinasir. Kai, kin gani nan a ƙauye har albasa muke ɓarewa mu dafa shi kamar dankali. A ɗauko garin ƙulɗin garin gero a niƙo shi a kwaɗanta shi. Allah in kika ci shi ba za ki ba yaro mai ƙiuya ba saboda daɗi ne da shi.
To ni duk abin da kika faɗa ban san su ba, shi yasa na so ki koya min.
Ai kin ji tsiyar rayuwar birnin ba ku san komai ba, ba ku san me zai gina muku jiki ba. Ni in koya miki girki wani abu ya zo ya faru a ce ni ne miki?
To ai duk abin da kika faɗa ban san su ba, shi yasa nake so ki koya min sai ni ma in dinga yi.
A'a, ba zan koya miki ba, don mu iyayen miji haka ake zargin mu, ake zagin mu. Ba abin da zan koya miki, ke dai in yi ki zauna ki sha. Gwate-gwate zan yi, fate fate zan yi. Yawwa, kin ga wannan? To, haka zan yi ko sara shi zan yi?
Alhamdulillah.
Momi, wai ina kika je kika yi dare haka ne? Ko abinci ba a yi ba daɗi ya dawo yana ta faɗa.
Alhaji ya dawo gida ne?
Ya dawo yana ɗakin Hajiya Reza.
Ɗakin Hajiya Reza. To, kin ga ina gida, na je gidan ƙawata, mama mijinki in Allah ya yarda. Wani irin kallo kike mun haka ne?
Ina kika tafi da ranar? Kin tabbatar kuma cewa ke kike da girki, baki girkin ba kuma baki tsaya na dawo ba. Kika saka ba kika fita, ina kika tafi?
Alhaji, gidan ƙawata fa na je.
Gidan ƙawarki? Kuma gidan ƙawarta ki shi hana kiki girki, kin san ke ce da girki kuma sai yanzu kike dawo gida?
To Alhaji, ka san ne da girkin ka je ɗakin Hajiya Reza ka tare?
Saratu, yaushe kika fara gaya min magana cewa ga inda zan shiga ga inda zan fita a gidana? Ni ne fa mai gidan, baki da right din zaki ce min ga inda zani.
Amma wallahi an girman banza. Alhaji, kai laifi kirikiri ina gani amma ka zo ka naɗe tabarman kunya da hauka?
Girman banza, tabarma kunya da hauka, ni kike ga wannan maganganun? Kina da hankali kuwa?
Kai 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 kai. Alhaji ne kamar Allah ya isa da tun da ka aure wannan bakar katarar wani bokayen garin nan da matsafin garin nan duk samarinta ne ka canja hali.
Ke dakata, tsaka uwar kini bibi, makira, sharrin ne kuma ya tashi a kaina? Rigima kuke tsakaninki da mijinki, dan me zaki saka ni a ciki? Kar ki sa ni a cikin rigimar ku can tsakaninku da shi.
To ki ce ai ba ƙarya aka yi miki ba, ai gaskiya aka faɗa. Lokacin da kika je gidan Lakum kuka je ke da momi, ai kin zagaye kin koma kin ce ba momi zai wa aiki ba, ake zai yi wa aiki. Wallahi tallahi idan ba haka ba kuma ki rantsi.
To dan ubanki da ke da uwar taki me ya kai ku gidan Lakum din? Me ya kai ki gidan Lakum?
Hajiya boka.
Alhaji, wannan yarinyar makira ce kuma ka sani sarar yar shaye-shaye ce. Yaushe zaka ɗauki maganar ɗan shaye-shaye?
Zainab, kin san wannan abubuwan gaba ɗaya kika bar ni kina kallo na da shi. Zainab, kin cuce ni.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wane ne kuma Lakum? Lakum? Waye Lakum kuma?
Dadi ta rantse idan ba a yi ba.
Wallahi ki rantse, sai kin rantse.
Lakum? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke kuma awa karan kaɗa miya. Kai ƴar tata me ya kai ta ita ma?
Yanzu abin da nake so da ke kwantar da hankalinki tunda an kama maganar rantsuwa, ki dubi girman Allah, ki rantsi da Qur'ani ki ce ba kya cutar da ni ta hanyar kai ni gidan bokaye.
Haba Alhaji.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da haka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda ka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, a Suriya aljanu kala kala ne. Akwai na gamo, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗiya mata armi, yawanci za ga bai barin mace ta yi armi. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta haihuwa ne kwata-kwata.
Sannan akwai aljani mai hana mutum ci gaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne, ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya koma baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake ma mutum ajiya cikin jiki. To yadda aiki na yake, kamun in kora aljani sai na sa ajiyar da ya ma mutum cikin jiki ya tattare ya kwashe, sannan in raba ka da shi kwata-kwata, ba kai ba shi har abada insha Allah. Idan ana son ƙarin bayani kuma za a iya kiran lambobinmu kamar haka. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa a Ramfon Iskadiri, da kun zo nan ku kira lamba ta, za a gwada muku inda nake insha Allah. Waɗanda suke a garin Dosso kuma za su iya zuwa wajen Aran, daidai gidan Madam Hadiza Kabiru. Waɗanda suke kuma a garin Kwanni za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Jima'a Sabo, da ka zo daidai gidan Fiya Wata Zinda za ga inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya ne ne. Da ka zo ka je Tudurwa, sai ka wuce na katon gawo, za ka iske inda hanya ta rabu huɗu, akwai rumfa wurin, ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda nake insha Allah. Waɗanda suke a garin Kano za su iya zuwa Rimin Keɓe wajen police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan ka kira, za a gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Katsina za su iya zuwa Malale gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan ka tambaya da Malam Taso Dan Gado, za a gwada ma inda muke insha Allah. Sannan duk inda kake a faɗin duniya, da ke sai ka zo inda muke ba. Kana gidanka ma za mu yi gudanar ma da aikin ka da izinin Allah ka samu waraka insha Allah.
Lafiya ce jiki da ibada, kar mu bar magani. Duka cutar da Rabbi ya kaga sai da yayi magani. Yayi sunanta, yayi masananta a zamani zamani. Yayi malami, yayi mata dakata ilimi ilimi. Yanzu ga namu Malam Tasu ya riƙe kallami.